Kanun labaran duniya. Farashin kayayyaki a Najeriya ya karu da sama da kashi 33 cikin 100 a cewar wasu sabbin alkalumma da hukumar ƙididdiga ta ƙasar NBS ta fitar. Shugaban tawagar ƙungiyar tarayyar Turai a Nijar ya gana da Firaministan ƙasar Ali Lamine Zeine, wani abu da ake ganin tamkar yayyafa alaƙar da ta yi tsami ruwan sanyi ne. Yau al'ummar ƙasar Gabon ke fita ƙara kuɗa a zaɓen raba gardama domin fasalta kundin tsarin mulki. Amurka ta gabatarwa da Lebanon shirin tsagaita wuta tsakanin Hezbollah da Isra'ila. To yanzu ga labaran yadda suke. Hauhau farashin kayayyaki a Najeriya ya karu da kashi 33.88 a watan Oktoban 2024, adadin da ya nuna an samu ƙarin kashi 1.18 cikin 100 daga kashi 32 cikin 100 da aka samu a watan Satumba 2024. Hakan na kunshe ne cikin bayanai da hukumar ƙididdiga ta Najeriya NBS ta fitar a jiya Juma'a. Hukumar ta ƙara cewa an samu ƙari a farashin kayayyakin abinci kamar masara da shinkafa da hatsi da kuma man girki, waɗanda suka ƙara yawan hauhawar farashin abincin da aka samu a kowane shekara. Shugaban Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya yi kira da a gudanar da zaɓen Ondo a kudancin ƙasar da aka tsara yi a wannan Asabar cikin kwanciyar hankali da lumana. Kakakin fadar shugaban Najeriya Bayo Onanuga ya wallafa kiran shugaban ƙasar da ya yi ta shafinsa na X. Tinubu ya buƙaci masu ruwa da tsaki a zaɓen da su tabbatar sun sauke nauyin da aka aza musu, kana a gudanar da zaɓen cikin lumana. Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Lamine Zeine ya gana da shugaban tawagar ƙungiyar tarayyar Turai a ƙasar Salvador Franca a jiya Juma'a ofishinsa. Babu dai wata sanarwa da aka fitar a hukumance bayan ganawar da ɓangarorin biyu suka yi. Kungiyar tarayyar Turai ta katse kusan dukkan wani tallafi da take bawa Nijar in banda na jin kai, biyo bayan juyin mulki da sojoji suka yi a ƙasar da ke yammacin Afirka. A Mali an kammala gaba ƙarshe na janyewar rundunar tabbatar da zaman lahiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya MINUSMA daga ƙasar. Tun a cikin Disamban shekarar 2023 MINUSTAH ta dakatar da dukkanin ayyukanta a hukumance a Mali. Sai dai wani ɓangare na tawagar ya ci gaba da kasancewa a ƙasar domin ƙarasa sauran aikin da ya rage, wanda ya shafi kayayyaki da kuma tafiyar da wasu ayyuka, wanda ya kamata a kammala daga nan zuwa ƙarshen watan Disamban wannan shekarar, amma kuma aka yi da sashi a jiya Juma'a. Yau Asabar masu zaɓe su 848,000 ke fita kada kuɗa a zaɓen raba gardama akan fasalta kundin tsarin mulki a ƙasar Gabon. Rahotanni sun ce da misalin ƙarfe 7 rumfunan zaɓe za su buɗewa, sannan su rufe ƙarfe 6 agogon ƙasar. Sauyin da ake so aiwatar ya shafi samar da shugaba mai cikakken iko da zai shafe shekaru 7 akan karagar mulki da za a sabuntawa so guda, saɓanin wanda ake amfani da shi a ƙasar tsawon shekaru. Hukumomi a Afirka ta Kudu sun shiga takun saka tsakaninsu da wasu ɗaruruwan masu aikin haƙar zinari waɗanda suka makale a ramu gudun kar a kama su a Steflon da ke a kilomita 150 daga Johannesburg. A jiya Juma'a ne ministan 'yan sandan ƙasar ya kai ziyara a wurin, yayin da jami'an sa ke ta ƙoƙarin zaƙulo mutanen da ke aikin su ta haramtacciyar hanya domin kama su a cikin wani tsari na yaƙi da 'yan fasa ƙori. A Senegal, a jiya Juma'a da misalin ƙarfe 12 na dare aka rufe gangamin yaƙin neman zaɓen 'yan majalisar dokoki da za a yi ranar 17 ga wannan watan na Nuwamba. An gudanar da gangamin a wani yanayi na tada jijiyoyin wuya da jawabai masu kira ga tada tarzoma da kuma kaiwa juna hari. Masu kada ƙuri'a sama da miliyan 7 ne za su fita rumfunan zaɓen domin sabunta wakilansu 165 za su zama a zauren majalisar dokoki. Yarjejeniyar Kimberley ta ɗage kafatanin takunkuman da aka laftawa fannin haƙo lu'ulu'u a Afirka ta Tsakiya a zaman da ta yi ranar 12 ga wannan watan da muke ciki. A shekarar 2013 aka azawa ƙasar takunkuma hana fitar da ma'adanan lu'ulu'u sakamakon rikicin siyasa da sojojin da ya addabi ƙasar. Ƙwararru na zargin ana amfani da kuɗaɗen da ake samu daga ma'adanan ƙarƙashin ƙasa domin tallafawa ayyukan 'yan bindiga. Lebanon ta ce tana nazari akan tayin tsagaita wuta a yaƙin Isra'ila da Hezbollah da Amurka ta gabatar mata. A jiya Juma'a, jakadar Amurka a Beirut Lisa Johnson ta mika takardar shirin tsagaita wutar da aka shirya tare da yawun Isra'ila ga shugaban majalisar dokokin Lebanon Nabih Berri. Wannan dai na zuwa ne yayin da faɗan da ake gwabzawa ta ƙasa a kudancin Lebanon tsakanin Hezbollah da sojojin Isra'ila ya ƙazanta. A karon farko cikin shekaru 2, shugaban Jamus Olaf Scholz ya yi wata tattaunawa ta wayar tarho a jiya Juma'a tsakaninsa da shugaban Rasha Vladimir Putin.
Yayin tattaunawa, Olaf Scholz ya buƙaci Putin da ya janye dakarunsu daga Ukraine tare da neman sulhu da Kiev. A nasa ɓangare, Vladimir Putin ya jaddada wa Olaf Scholz cewa dole duk wani shirin tattaunawa ya yi la'akari da sabbin iyakokin da aka shata. Fadar shugaban Faransa Elysee ta sanar jiya Juma'a cewa shugaban ƙasar Emmanuel Macron zai kai ziyara a Saudiya a ranakin 2 da 4 ga watan Disamba mai zuwa, bisa gayyatar Yarima Saudiya Muhammad bin Salman. Elysee ta ce ziyarar za ta ba da damar kafafa hulɗa tsakanin Faransa da masarautar Saudiya. An yi wata ganawa jiya Juma'a.